Malam ya karanta muna cewa wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in. Nace muku matsalar salasata qur'in, tsarki uku ko jini uku, matsala ce da sahabban manzon Allah sun ƙara ma juna ilimi. Adadi da yawa na sahabban manzon Allah sun kace tsarki aka nufi. Cikin waɗanda sun kace tsarki ake nufi akwai Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da kai ne ya ba Abdullahi dan Umar taskiya, yace Abdullahi mutumin kirki na. Wannan ita ce fatawar Zaid bin Sabit al-Ansari. Wannan ita ce fatawar ƴar gaban goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace ce kenan? Ita ce Aisha. Wannan fatawa ita ce fatawar Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, ita ce fatawar Muhammad bin Idris Shafi, ita ce fatawar Sa'id bin Musayyib akhirul mutaqaddimin, babban bijinin malamin nan na Madina shine wa Sa'id bin Musayyib. Ita ce fatawar Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq, ita ce fatawar Kharijah bin Zaid bin Sabit al-Ansari, ita ce fatawar Urwa bin Zubair bin Awwam al-Asadi, ita ce fatawar Sulaiman bin Yasar al-Hilali, ita ce fatawar Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, ita ce fatawar Salim bin Abdullah bin Umar. Dukkanin waɗannan malaman sun kace saki, sun kace wato jini ake, tsarki ake nufi ba jini ake nufi ba. Da Allah ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in, to tsarki aka nufi ba jini ake nufi ba. Daga cikin dalilin su sun kace Allah maɗaukaki yawa manzon Allah umurni ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, ya kai wannan annabi mai daraja, idza tallaqatumun nisaa fa talliquhunna liiddatihinna. In za ku saki mata, ku sake su lokacin da za su yi kirdadon idda su. Yaushe za su fara kirdadon idda? Shine in an sake ta tana tsarki ko in an sake ta tana jini. Sun ka ce sai hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya saki mata ce tana cikin jinin haila. Manzo Allah ce murhu falyuraji'iha, umurtar da shi ya mayar da ita. Muhallin shahid, manzo Allah ce ya riƙe abite sai ta yi tsarki, ta koma jini, ta yi tsarki, in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya saki. Muhallin shahid sai manzo Allah ce fatilka iddatul lati amara Allah an tudlaqa lahan nisa'i. Wato yake cewa fatilka iddatul lati amara Allah an tudlaqa lahan nisa'u, wannan iddar da kajjina ce ya riƙe ta sai ta yi tsarki ya sake ta, ita ce iddar da Allah ya umurni an tudlaqa lahan nisa'u, a saki mata a cikin wannan idda. Mi manzon Allah yabba suna idda, tsarki ko jini? Sun ka ce to manzon Allah ya fassara ayat. Suka ce falamma kana talaqu fi waqtil khayl manhiyin, yayin da saki lokacin haila an hana shi, to me ake nufi kenan? Yayin da an hana sa, falamma kana talaqu fi waqtil hayl manhin yansarifu al-amru ila at-tadriq fi waqti ad-duhur. Kenan umurnin da an kace ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa fa talliquhunna li iddatihinna, umurnin yana juyawa ne sakin mace lokacin tsarki ba lokacin haila ba. Kenan hadisin Abdullahi dan Umar ya fassara ayar. Suka ce Aisha ɗan gaban goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take fatawa a cikin ɗalibanta, take cewa hal tadaruna man al-aqra'u? Kun san ko me ake nufi da aqra'u da Allah ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in? Kun sani? Kun san abin da ake kira al-aqra'u? Sun kai shiru, tace innamal aqra'u al adhar. Abinda ake nufi da salasata qur'in da Allah ya ce shine tsarki. Sun ka ce wagga matar manzon Allah ta tahi kowa ilimi cikin matan manzon Allah, ta fassara tsarki aka nufi. Dan me wanda zai zuwa ya ce jini ake nufi? Muhammad bin Idris Shafi'i da ya zo ta'aliki akan wannan yake cewa wan nisa'u a'lamu bi hada, mata wasu sun kai kowa ilimi game da wannan matsala, li'anna haza innama yubtali bihi nisa, domin mata su ake jarabta da wannan. Wannan magana Fakhruddin Razi a cikin mashahurin tafsiri ne ya kawo wannan magana, juz'i na 6 shahi na 90. Imam al-Qurtubi shi ma ya kawo juz'i na 3 shahi na 120. Duk dai suna ƙarfafa wace magana, suna karfafar da wannan magana na cewa tsarki ake nufi ba mi ba, ba jini ba. Suka ce kai a ka'ida ta yare na Larabci, duk ɗalibin ilimi ya san da bakin 3 zuwa 9 idan an ka samu al'adadu ya zama mu'annas, dole al-ma'adudu ya zama muzakkar. Idan al'adadu ya zama muzakkar, dole ma'adudu ya zama mu'annas. To mu kula, Allah da ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, sai Allah ya ce ni salasata qur'in. Yanzu al-qur'u muzakkar ce ko mu'annas? Muzakkar ce ko mu'annas? Suka ce ku koma cikin Alqur'ani, Allah ya yi ta irin wannan magana. Allah ya yi magana game da Adawa da Samudawa. Kuna fahimta? Allah ya ce su Samudawa mun halakar da su da tsawa, amma Adawa mun halakar da su da wani iska mai ƙarfi. Muhalli shahid, sai Allah ce sakharaha alaihim sab'a layalin. Mun hore iskan zuwa gare su sab'a layalin. Darere guda nawa? Guda bakwai. Layal jam'i na laila.
Laila muzakkar ce ko muannas? Don haka da an ka ce sab'a sai an ka ce layal, domin layal jam'i na laila. Sai Allah ce wa samaniyata ayyam, da yinuka guda nawa? Guda takwas. Ayyam jam'i na yau, yau muzakkar na ko muannas? Sun ka ce don haka da Allah ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in, alqur'u muzakkar na ba muannas ba. Domin in haila ake nufi to shi kalmar qur'u muzakkar ne. Kuna fahimtar yadda suke tattauna matsalar? Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce sam, ba haka alqur'ani ya nuna ba, haka hadisi ya nuna ba, fahimta ku ce. Cikin malaman da sun kai wannan fatawa na cewa ba tsarki ake nufi ba, jini ake nufi, akwai sahabin manzon Allah Umar dan Khattab. Wane sahabin manzon Allah, halifa na biyu cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Wannan fatawa cikin manyan manyan malamai akwai Imamu Mujahid, akwai Imamu Qatada, akwai Ikrima, akwai Abu Hanifa, akwai Imamu Suddi. Dukkaninsu sun kace abin da ake nufi jini ba tsarki ba. To me hujja ku? Sun kace Qur'ani ya nuna haka. Allah maɗaukaki yana cewa wallahi ya isna minal mahil min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin. Matan da an ka yanke ƙauna game da haila ga su, ma'ana tsohuwa ta tsuha ba ta haila yanzu, jini ya ɗauke mata, Allah ce fa iddatuhunna salasatu ashhurin, idda su za su yi wata nawa? Wata uku. Sun ka ce asali za su yi idda da jini, da jini bai taho ba sai an ka ba su mi idda da watanni. Allah ce wallahi lam yahilna, da waɗanda ba sa yin, ma'ana da irin yarinya karama ta yi aure, mijinta ya sadu da ita amma bata kai shekarun haila ba, da mi za ta lissahi? Allah ya ce ta yi wata uku. Missa an ka ce ta yi watanni uku? Saboda rashin mi? Rashin samun jini. Da an samu jini, da jini uku za a yi. To wai ina manzon Allah ya ambaci jini da suna alqur'u? Sun ka ce gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma matar da take jini na istihala, tana jinin ciwo, manzon Allah ya ce da'is salata ayyama aqra'iki, da'is salata, ki bar sallah, ayyama aqra'iki, kwanakin jininki. Mi manzon Allah ya ba suna alqur'u? Domin yadda ƙuru'u yake jam'i haka ƙara yake jam'i. Don haka annabi ya ce da'is salata ayyama a ƙara'iki, bari sallah kwanakin jininki. Abinda manzon Allah ka nuhi, yanzu jini na ciwo ya same ki, ke saba duk wata kwana 7 kika kina jinin haila, to yanzu jinin ciwo ya same ki, dukkanin kullun jini kika. To yanzu in wata ya kama da 1 ga wata har rana ta 7 ki bar sallah. Shine da'is salata ayyama a ƙara'iki, bari sallah kwanakin a ƙara'iki, jininki. Manzo Allah ya ambaci jini shine qara, shine qur'u. Don haka wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in, sun kace jini uku ake nufi ba tsarki uku ba. Ga nassin hadisi daga manzon Allah. To wai me fa'idan mu gano tsarki ake nufi ko jini? Me fa'ida? Wato natijar da ya kamata mu hita da ita in an ce tsarki ake nufi, yanzu matarka tana cikin tsarki lahiya lau, sai ka sallame ta. In ka sallame ta yanzu za ta lissafa da mi? Za ta lissafa da wannan tsarkin. Don haka yanzu in ta yi jini ta koma tsarki, tsarki biyu kenan. In ta yi jini ta koma tsarki, tsarki uku kenan. Kuna fahimtar wannan? To amma idan da jini aka lissahi, yanzu matarka tana cikin tsarki sai ka sake ta, sai ta yi jini. In ta yi jini ta yi tsarki, kaga ba a lissafa da wancan tsarkin ba. Ta yi tsarki ta koma jini, nawa kenan? Biyu. Ta koma jini nawa kenan? Uku. Duk amfanin wannan a gwada ma in an ka ce da tsarki ake amfani, ma'ana ka sake ta tana cikin tsarkin da baka sadu da ita ba, sai ta yi jini guda, ta koma tsarki, ta koma jini guda, ta koma tsarki, yanzu tsarki nawa ta yi? To yanzu in kan mutu babu gado tsakaninku. Kaga jini biyu ta yi amma tsarki uku. Amma inda jini aka lisahi, to ko ta yi jinin ta yi tsarki, ta koma jini ta yi tsarki, in kan mutu za a ba da gado. Kuna fahimtar wannan matsala? To saboda mu ƙara matsala guda ko lokaci, eh? Lokaci? To mu komo gida.